Ce ba ta da kyau. Kwankwasiya ba ta yadda ta yi accommodating wani ba. In ban da wannan mummuna aƙida, ya za a ce yau shugabanmu ya kasa tafiya da Abba? Mummuna aƙida. Saboda Allah ya bashi matsayi, ya ba zai iya tafiya da shi ba. Haka ne? Kuma Allah cikin rahamarsa, ina gaya mutane duk a cikin jawabai na, wanda bai fahimta wata 5 ba, yanzu bai fahimci ba. Yanzu daraja irin ta Kano, a ce da Kano ake wannan galafiri, ADC, NDC, PRP na announcement cewa ba sa buƙatar ka, ka je ka sai musu ban, kuma wallahi ba za su baka takara ba. APC da PRP da 2019 zuwa aka ba su kuɗi da shi Kwankwason da Ganduje kar su bani takara. Kai ka sani, ka sani, kuɗi aka biya. Yau ita aka je ana an sayi fam da kuɗi, suna announcing ba su da buƙatar sa, saboda tsari na Allah, tsari na Allah. Saboda haka, dan Allah dan Annabi, yan uwa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ina ga ku yi haƙuri. Amma a cikin Kwankwasiya akwai mummuna aƙida, sai ku cire ta, ku yi accommodating mutane. Ita ce babban nasarar. Kuma mutane, alhamdulillah, yanzu ka duba wannan jama'ar da taka da waɗanda ka tarar ɗin, ka jawo su saboda Allah. Yanzu ai shine zaka buga ƙirji, sai ka buga ƙirji. Amma ita ma kan mi ɗagawa, kar mi ɗagawa, mu tsike kam da aiki kyakkyawa, a je a aiki kyakkyawa. Kuma ku cire, ai sai ka cire aƙidar Kwankwasiya sannan ma kake iya faɗar alheri. Wala ba za ka faɗa alheri ba yanzu duk
Ƙuri'a. Ai ƙuri'a mai suka kucincina. Su sun san ba su cancanta ba, sun san ba su dace ba da Najeriya da take irin ta yau, haka kurin suka tsaya dole sai sun ci zaɓe. To kuma gashi nan abin da Allah ya yi, musamman waɗanda suka ta ɗaukan matakai sai mun bar jam'iyyar da muke ciki mun zo mun yi wani abu. To gashi nan abin da Allah ya yi. Saboda haka ya kamata mai hankali ya zauna yi tunani, ya zauna yi nazari. Kuma muna ganin wannan jam'iyya tamu ta NNPP, duk da ba mu muka kafa gwamnati ba, amma kowa ya yarda cewar wannan jam'iyya ita ce jam'iyya ta yau, ita kuma ita ce jam'iyya ta gobe, musamman cikin yarda.
Ya ce ba ta da kyau. Kwankwasiya ba ta yadda ta yi accommodating wani ba. In ban da wannan mummuna aƙida, ya za a ce yau shugabanmu ya kasa tafiya da Abba? Mummuna aƙida. Saboda Allah ya bashi matsayi, ya ba zai iya tafiya da shi ba. Haka ne? Kuma Allah cikin rahamarsa, ina gaya mutane duk a cikin jawabai na, wanda bai fahimta wata 5 ba, yanzu bai fahimci ba. Yanzu daraja irin ta Kano, a ce da Kano ake wannan galafiri, ADC, NDC, PRP na announcement cewa ba sa buƙatar ka, ka je ka sai musu ban, kuma wallahi ba za su baka takara ba. APC da PRP da 2019 zuwa aka ba su kuɗi da shi Kwankwason da Ganduje kar su bani takara. Kai ka sani, ka sani, kuɗi aka biya. Yau ita aka je ana an sayi fam da kuɗi, suna announcing ba su da buƙatar sa, saboda tsari na Allah, tsari na Allah. Saboda haka, dan Allah dan Annabi, yan uwa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ina ga ku yi haƙuri. Amma a cikin Kwankwasiya akwai mummuna aƙida, sai ku cire ta, ku yi accommodating mutane. Ita ce babban nasarar. Kuma mutane, alhamdulillah, yanzu ka duba wannan jama'ar da taka da waɗanda ka tarar ɗin, ka jawo su saboda Allah. Yanzu ai shine zaka buga ƙirji, sai ka buga ƙirji. Amma ita ma kan mi ɗagawa, kar mi ɗagawa, mu tsike kam da aiki kyakkyawa, a je a aiki kyakkyawa. Kuma ku cire, ai sai ka cire aƙidar Kwankwasiya sannan ma kake iya faɗar alheri. Wala ba za ka faɗa alheri ba yanzu duk
Ƙuri'a. Ai ƙuri'a mai suka kucincina. Su sun san ba su cancanta ba, sun san ba su dace ba da Najeriya da take irin ta yau.
Haka kurin suka tsaya dole sai sun ci zaɓe. To kuma gashi na abin da Allah ya yi, musamman waɗanda suka ta ɗaukan matakai sai mun bar jam'iyyar da muke ciki mun zo mun yi wani abu. To gashi nan abin da Allah ya yi. Saboda haka ya kamata mai hankali ya zauna yi tunani, ya zauna yi nazari. Kuma muna ganin wannan jam'iyya tamu ta NNPP, duk da ba mu muka kafa gwamnati ba, amma kowa ya yarda cewar wannan jam'iyya ita ce jam'iyya ta yau, ita kuma ita ce jam'iyya ta gobe, musamman cikin yarda.